Da muka bayani a baya, mun yi bayani akan alwala, mun yi bayani akan taimama. Wayannan ibadodin muna bayanin sani saboda galibi galibi akwai masu karatu sosai amma ba sa yin wayannan abubuwan yadda ya dace. Wani za a gan shi yana da karatu, amma in ya zo na alwala sai ka ce bai taɓa zuwa aji ba. Wani za a ga yana karatu, amma wani wuri ma in an ce taimama ma bai ma iya ba. Ba zan taɓa manta wata shekara, bara ne ko Maman Jafar, mun je wurin sallar Idi na babbar sallah ko karamar sallah ce, babbar sallah ce, ana lokacin ruwa ne haka. To wata mata ta zo za a yi sallah. To ina ganin alwalanta ya warware a hanya, tunda tana zuwa islamiyya, kawai sai ta yi taimama kan ciyawa, kan titi, ta yi taimama abinta, ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka, ta shafa, shi kenan ta yi kabbar sallah. To kafin ta yi kabbara, akwai wata makwabciyar ta ke waje, ta ce mata, "Da Allah ya kika yi? Ni ban iya ba." To saboda Allah ma ya taimake ta, ita ta yi tambaya. Inda mai girman kai ce, yawwa, yan jijji da kai, jabberi, sai dai ta yi sallah a haka nan, ba ta Allah kuma ta yi sallah. Saboda haka dole ne a karantar da al'umma irin wannan abu. Kuma sannan mu abin da muke karantarwa a nan ba sai mun gaya muku ba, muna karantarwa ne ƙarƙashin Alkur'ani da hadisi. Saboda haka duk abin da za mu gaya muku, za mu gaya muku wanda ya tabbata ne a hadisi ingantacce. Mun yi magana akan alwala da taimama, dukkan su abin da muka kenan. Shi yasa muka muku taimama zuwa nan ba, a'a, daga nan muka tsaya da hannu, saboda shine ingantacce. To akwai wata ibada kuma, ita ce ibada khuffi. In an ce khuffi, asali shine takalmin na irin na masu dawaki. Za ga mai doki ya sa takalman har su kawo nan, na fata, suna da kauri, suna rufe tun daga nan har nan. To su ne khuffi asali, takalmin da ake shafa a kansu asali kenan. Kuna gane karatu? Idan mutum ya sa khuffi, in yana gari, an ba shi dama yini ɗaya ba sai ya cire su ba, kawai zai ta shafa a kansu ne, zai ta shafa a kansu yini ɗaya idan yana gari. Idan kuma ya yi tafiya, mutumin da ya sa khuffi ya yi tafiya, an ba shi damar dare 3 da yini 3, ko ka ce yini 3 da darensu. Da za a ce ga mutum ya sa khuffi ya yi tafiya, to zai ta shafa akan khuffin nan har yini 3 da dare 3, in dai ba wanka zai yi ba. Amma don ya yi ba haya ko don ya yi fitsari, an ba shi wannan damar. Ku duba ku gani, wannan zai nuna muku maganganun da kuke ta yi ku mata. Mutum zai shiga bayi da hijabi, wai suna tambaya akan haka. To khuffi in za a shiga a yi ba haya, da me ake zuwa? Da su za a je. A ina ake zuwa? Ba bayi ba. To da mutum zai sa khuffin sai je ba haya ko ya fitsari, in dai ya yi tafiya, an ba shi yini 3 da dare 3. Idan yana gida, an ba shi yini ɗaya da darensa. Ma'ana in ka sa khuffi da asubahi, bayan kayan arwala ka sa khuffinka, to yana nan a jikinka, an baka dama har sai zuwa 12n dare, dare kai ta shafa a kansa, baka da matsala, ba sai ka cire ba. Kun gane karatu? To asali karatun na zuwa ne akan khuffi, amma malamai sun tabbatar da hadisi da ke cikin littafin Tirmidhi, hadisin jawrab. In an ce a jawrab shine safa, safa mai kauri, ba safa shara-shara ba irin wannan da kuke sakawa, wadda ana ganin cinyarki, ana ganin kafanki, ana ganin fatar kafanki, wannan ba ita bace. Kuma banda safan nan wanda za a ganta yan rabi haka, banda ita. Kuma banda safan nan mai design, za ga kamar dai mutum ta yi design a kafanta, wannan duk ba a shafa a kansu. Safa mai kauri kuma sharadi wacce ta wuce nan, ta wuce idan sawu. In ta tsaya a kan idan sawu kaɗai, ba ta kai idan sawu, ta tsaya a nan irin haf safa ɗin nan, kamar haf kwabashu, to ba a shafa a kansu. To da za a ce mutum soja ne ko ɗan sanda ko wani mai aikin kaki, ya yi alwala sai sa kwabashu ɗin, sai sa takalminsa, to zai ta shafa in zai sallah a inda zai sallah, zai sallah da takalmi ko zai sallah da safa, to kan takalmin nan zai shafa, kan takalmin zai shafa. In kuma ya ce takalmi ne, safan nan tana da kauri, kanta zai shafa. In ya tashi sallah, Idan inda zai sallah, zai sallah takalminsa, zai sallah takalminsa a haka. Idan kuma da safa zai sallah, zai sallah a haka. Kun gane karatu? Manzo Allah sun wata ya zo yayi alwala, ya zo zai wanke kafarsa, sai wani sahabi ya zo zai cire su masa kofinsa, sai ce: "Da'ahu, ƙyale shi, fa inni adkhaltuhuma tahirataini, na shigar da su, na sa safan, na sa kuffin, alhali ina da alwala." Fa masaha alaihima, sai manzo Allah ya shafa kansu. Kun gane? Saboda da za a ce kamar misali wanda ya je Saudiya, in ki je Saudiya, in kina da wannan kwabashi ɗinki, kisa Converse ɗinki, takalmi irin na matan da ake sakawa yanzu, ana sai da su, zaga su Larabawa suna amfani da su. To in ki alwala gida ki sa su, in dai dan saboda ki shiga ne bayi ki kama ruwa ki fitsari ko wani abu, ba damuwa. Da kin zo ran alwala ba sai ki cire takalmin ki ba, kawai shafawa zaki kawai, shikenan. Haka a gida, daga nan kin yi alwala ki je office, kin sa takalmin ki, kin sa safar ki mai kauri, har ta kawo nan kila tana da kauri. To idan kin zo yin alwala ba sai kin cire ba, kawai shafa zaki, sai dai ki shafa haka, shikenan. Kun gane karatun? Za ki sallah azhar a office, har da al'asar a office, kin dawo gida kina shiga cikin wani aiki, ki nan ki nan, kina aiki da wannan takalmin ko da wannan safar, shi ma duk shafa zaki. Magariba, isha'i, an baki wannan damar yini ɗaya. In kun yi tafiya ne, yini 3. Kun gane karatun? To shi shafan ya ake yin shi? Malamai suka ce bai da kaifiya. Shi shafa akan kufi bai da kaifiya a ce ga yadda ake, duk yadda kai yayi. To na ga mafi yawancin ku in za ku yi safa sai kun sa ruwa a hannu da yawa, sai ga an zuba ruwa haka. Ba wanda ya ce yadda ake shafan kai, in kin sa ruwa a hannu ba haka kike ba, sannan ki shafa ba? To haka ake. In kin sa ruwa a hannu sai ki haka, sai ki haka. Malamai suka ce ko da yatsa ɗaya kai haka yayi, ba kamar shafa a kai ba ne. Da za ki haka yayi, da za ki haka yayi, da za ki haka yayi. Wai me ake son a yi? Ki yi ibada, a jarabce ki. Ya zo ne ya wanke miki kafa? A'a, amma kin yi abin da Allah ke son ki yi, ibada. Ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Allah ya yi wannan ne domin ya gane wa ke tsoron Allah a ɓoye, waye zai yi abin da Allah ke so, ya yarda da cewa Allah ya ce a yi. Kana cikin tafiya a aikin haji, kawai sai ga kurciya tana ƙoƙarin ta shigo motan ku. Kuna tafiya daga Madina za ku je Makka, ko daga Makka zuwa Madina, sai ga zomo, ga wane ne. Allah ya ce za a jarabce ku da su, tanaluhu aydikum, hannunku zai iya kamuwa. Amma Allah ya wannan ne li ya'lamu Allahu man yakhafu bil ghaib, domin ya ga wa zai tsoron sa a ɓoye. Saboda haka wannan shine da ake shafa akan kuffi. Na farko ki sani ibada ce manzo Allah yayi. Na biyu, akwai hadisi ingantacce na Tirmidhi akan shafa akan safa, amma safar ta kasance mai kauri kuma cikakkiyar safa wadda ta rufe idon sawu. In aka ce half safa ce, banda ita. Safa mai sharsharan nan mai design da kuke saka, banda ita. Safar da ana hangen kafanki, banda ita. Sai mai kauri kuma wacce ta wuce idan sawu. To in kin zo bayan kin wanke ko ina ba, ku ji da kyau, kin yi arwalla yadda ake arwalla, kin yi arwalla yadda muka karantar a baya, amma da kika zo wajen kafa yanzu ki cire safan, ki mai da safan. Allah bai son ya dora miki aiki. Ma ja'ala Allahu alaikum min harajin, Allah bai son ya dora muku kunci, sai ce barta. To Allah me zan yi? Abinda zaki ki yi haka, shikenan. Sai ki dawo nan ma ki yi haka, shikenan. Ba ruwa zaki ɗibo ki zuba haka ba, a'a, kawai hannunki kin yi haka, sai ki haka, sai ki haka. Su malaman fiqh ne suka karantar da wata kaifiya, a'a, fa masaha alaihi ma, yayi shafa. Wasu ma na ganin cewa da zaki haka gaba ɗaya lokaci guda ki haka, shikenan. Kun gane karatun? To wannan shine shafa akan khuffi. Muna fatan Ubangiji Allah ya kara mana imani, ya kara tabbatar da mu akan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala da mu da ku ya hada mu a cikin aljannatul firdaus gabaki ɗaya. Allah ya sa wannan karatun ya amfanar da mu. Yan uwa, kowa ya ƙoƙari ya sa karatu a cikin aiki, ba karatun ba a yi aiki, a sa cikin aiki. Wannan ibadun da muke karantarwa a sa cikin aiki. Idan Allah ya kai mu gobe mun samu lokaci, za mu bayani akan wankan janaba. Alaikum assalam. Amin ya hayya kai.
Shine nace da shi, ai na faɗa, nace sai an yi alwala. In kai alwala daga farko, ai na faɗa haka ko ban faɗa ba? Na'am, sharaɗin shafa akan khuffi sai an yi alwala kafin a saka. Sharaɗin shafa safa a wannan shafa akan safa, kafin ki saka safa kin yi alwala. To in kin zo alwala ta biyu, to ba sai kin cire ba. In kin zo alwala ta uku, ba sai kin cire ba. To da ma za ki zo, kin zo wuri sai kika cire saboda wani abu, kin zo alwala sai kika maida ta, to shikenan sai ki shafa shi ma ba wani abu. Wa alaikum assalam. Amin ya hayyu ya qayyum. Na'am. Na'am. Eh, ai yanzu ai Kaba kin ga ana shiga da kwabashi ko? Ai Kaba ana shiga da kwabashi, sai dai kawai in dai kana aikin hajji ne. Kin ga a lokacin da ake aikin hajji, amma in za ka yi dawafi ne wanda naka ne nafila.
Malam, ka je kai sahu da ƙawashi.
Eh, ba haramun ba ne.
Eh, amma ai ba a yi.
A ai ba za ka yi ba a haram, saboda me? Cikin akwai mai sunan shi, akwai carpet a saman haram, amma a cikin ƙwarya haram, yawwa, nan za ka yi, ba a hana ka ba, wani zai hana ka a cikin ƙwarya haram. Amma sama wajen da aka sa carpet ne ba za ka yi ba. Mun gane, duk da cewa galibi ba a yi. Eh, akwai carpet yau, shi yasa mutum ke cirewa ai. Amma in dai ba carpet za a yi, kuma ba za a hana ka ba. Ai kuka lura, idan za ku lura da kyau, maza wa'in suna yin sallah takalmi. An tambayi Anas dan Malik, manzo Allah ya sallah takalmi? Ce na'am. A wata ruwa ya ce wa rabbul Kaaba, na rantsa da ubangijin Kaaba. Sallar takalmi ya halasta, halas ne sallar takalmi, halasti ya halasta, ba a ce wajibi ba. Ya halasta ko kai da slippers ko kai sallah da kwabashu, duk ya halasta. Da za a ce za a yi sallar gawa, to kowa ya sallar da takalmi shi, ba wani abu. Har manzo Allah ba cikin hadisi a cikin Muluguma ya ce ɗayan ku in ya zo sallah da takalmi a jikinsa, ya lura ya gani idan akwai kazanta a takalmin, ya sa ya goge da kafa haka, sai ya sallah da takalmi. Wannan gogewa a kafa ya tsarkake, sai kai sallah da shi. Hadisi a cikin Bulugul Maram. Wallahu ta'ala alam. Na'am, shikenan, kowa ya gane. Wa alaikum assalam. In dai bai kai idan sawu ba, ban da shi. Duk takalmin da bai kai nan ba, bai rufe nan ba, to ban da shi. Kin gane? Amma in ya rufe, to ya shiga ciki. Kin gane ko? Allah ya samu dace. Wa alaikum assalam. Amin. Akwai wasu in za su yi safa suna shafa har da nan, sai ga mutum ya yi haka kuma ya haka. Allah ya saka maki alkhairi. Hadisi na Ali bin Abi Talib ya ce law kana ad-din bil ra'yi lakana asfal al-khuffi aula bil mass min a'lahu. Da a ce hadisi, da a ce addini ra'ayi ne, a ce na ga dama ni ra'ayi na kaza zan yi, ya ce lakana asfal al-khuffi, da kasan khuffi, aula bil mashi, shi fi cancanta a shafa, min a'lahu, akan samansa. Inda ra'ayi ne, da ƙasa ne kamata a shafa. Yace walakin ra'aytu Rasulullah sun masaha ala khuffihi, na ga manzo Allah ya shafi saman khuffinsa nan, saboda ba a shafan ƙasa. Hadisi ne da ifi, yana cikin Bulughul Maram. Saboda haka wallahu ta'ala alam. Na'am, shikenan. Allah ya muna albarka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita rahimta barakta ala Ibrahim wa ala